Yana cewa shehunai yanzu sun ƙare. Yana cewa shehunai yanzu na da'awa ne. Yau ga shehunai, mutum sai ya zo na shehuntar da kansa, ya zama shehi. Yana halattawa, yana haramtawa. Yana ta faɗa, yana ta jawabi a cikin wannan littafi nasa. Wallahi malam, in kana karanta littafin nan sai ka ɗauka a wannan zamanin yake magana. Amma mu abin da muka sani shine, duk mutumin da duba ƙarshen Ibn Ashir zai ga a fasalin fi mabadi tasawuf abin da malamin ke faɗa: yashabu shaykhan arifal masaliki yaqihi fi tariqihi mahaliki. Ka abokanci shehi masanin tafarki wanda zai kiyaye ka halaka a cikin tafiya. Amma kai da ganin wayannan 'ya'yan iska suna abin da suka ga dama, su sa wato cross a wuyansu, su ɗauko hoton Shehu Ibrahim su haɗa, su ɗauko giya su haɗa da Alƙur'ani. Wai wayannan mutane wai su ne shehunan ɗariƙar Tijjaniya. Saboda lalacewar lamari, maimakon idan za a yi challenging ɗin ɗariƙar Tijjaniya a yi challenging ɗinta daga cikin littattafanta, a sai ya zamanto kuma ana kafa da irin wayannan mutanen. Kaga wannan babban ƙalubale ne, babban ƙalubale ne, 'yan uwa. Saboda haka lalle ne 'yan uwa mu tashi game da wannan al'amari. Babu shakka masu irin wannan aƙida, mun sha faɗa, arna ne, ba musulmai ba ne. Kuma dalilin mu shine jawabin da Shehu ya kawo a cikin Jawahirin Rasa'il. Shehu Ibrahim, Allah ya dare shi, a cikin Jawahirin Rasa'il ya kawo bayanin irin wayannan mutane, kuma kowa ya sani yadda suka yi da Abdullahi Ja'far. Abdullahi Ja'far ɗin nan muna yawan faɗarsa, duk da wato wasu daga cikin 'yan uwa suna da wata mummunar fahimta a cikin irin wannan al'amarin, amma ita gaskiya dole a faɗi ta ko akan waye. Shehu Ibrahim, shi wannan Abdullahi Jafar ɗin, ai ya kira shi, ya masa wa'azi, ya masa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, a bai gagara. A ƙarshe me faru? Shehu sai ya rubuta takarda zuwa ga malaman Kano. Yace shi wannan Abdullahi Jafar ɗin na kira shi, na yi masa wa'azi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, Shehu Ibrahim. Na yi masa wa'azi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, amma ya ƙi illa an ya tafi a shaiɗanin huwa hawahu, sai dai ya bi shaiɗaninsa da son zuciyarsa. Na ba ai ƙwarai. To wannan takardar a gidan Shehu Hula kan aka raba ta, bayan kuma ga ta a rubuce a cikin littafin Jawahir Rasail. To Shehu Ibrahim ya ce wannan mutumin daga yau ba ni ba shi, khallaitu bainahu wa bainal lahi, ba mu ba shi, la fid dunya wa la fil akhirah. Shehu Ibrahim ya ce wannan mutumin, wato ijera sunayen wayannan shehunan na Kano, ya ce idan kun gan shi a gurin taron ku, ku kore shi, fadar duhu an jam'ikum, ku kore shi a cikin taron ku. Amma abin da zai baka mamaki shine, wato Shehu Ibrahim yana magana akan mutumin nan, me laifin mutumin nan ne? Laifin mutumin nan shine yana halatta haram, yana halatta haram. Yana cewa mace idan ta yi mace an sake ta ba sai ta idda ba, kawai ta aurenta haka. Yana halatta abubuwa. Shehu yayi bayani akan sa fulla fulla, ya ce dan a gane a bambance tsakanin fidda da kuma alqabda, a gane tsakanin faira, an gane ko, da kuma masu neman dukiya da ita, ba fairar gaskiya ba. To wannan Abdullahi Jafar din, dan mu gane hatsarin shiga barna, idan ka fara barna kaɗan, waɗanda za su biyo bayanka sai sun dame ka. Yanzu shi ka duba abin da yake yi, Shehu ya bara'a da shi, yana halatta haram, yana cewa mata sun yi kaza kaza, yana kaza, yana kaza. Amma yau da suka waɗanda suka biyo bayansa ya suka yi? Ca suke Shehu Ibrahim nan ma Allah ne, ca suke kowa ma Allah ne. Abin da suke kenan fa. Kaga abin ya wuce wancan abin. Sannan kan mu manta, an fa samu wanda suke gaggaya wa Annabi Muhammadu magana da dawar faira. Ta yaya ba za a yaƙi wannan al'amari ba? Saboda haka faiba abu ne mai kyau, amma wannan da'awar tasu ƙarya ce, babu ita. Domin abin da muka sani, Shehu Atiku dan faiza ne, amma ba mu taɓa jin wannan abin a tare da shi ba. Shehu Man Tijani dan faira ne, Shehu duk waɗannan shehunan waɗanda suka zama tare da Shehu Ibrahim duk ƴan faira ne, amma ba mu san waɗannan al'amuran da gurinsu ba. Shehu Tijjani ya bayani cewa ta ati hazil faidatu ala ashabi, fairan nan za ta zo a bisa wato mabiyana a wannan lokacin mutane suna cikin tsananin buƙata, kuma ta bayyana a nan Shehu Ibrahim. Shehu suka yi raju, shi ya tabbatar da yana da awarta a kansa, amma da yake Shehu Ibrahim ya ga abubuwan da Allah ya bashi, da kansa ya sallama masa, ya yadda wannan faira tana hannun Shehu Ibrahim. To kuma kamar yadda muka sani, Duk wanda kaga ya samu irin wannan mabiya, dole sai an samu as-salihu a cikin mabiyansa, sai an samu ad-dalihu. Akwai as-salih, akwai ad-dalih, akwai nagari, akwai mutanen banza. To irin wayannan mutanen banzan su ne masu wannan gidas. Amma alhamdulillah, ai an samu ko wani abokinmu nan, Malam Aminu Allah Sabantin, ai yayi muƙabala da shi jagoran nasu a yau, ana kiransa wai dan anti, wai shehu, wai abin takeici, wai shehu dan anti. Ka jan Allah ya annabi, wani shaidani ne ba aka ramka Allah. To an zauna an yi ƙarshe, a ƙarshe a tattauna da aka yi da shi, shi da kansa ya yadda cewa wannan barna da suke yi da wannan abubuwan da suke yi, ya yadda ba Shehu Ibrahim ne koya ba. Wallahi lazim ya yadda su iskancinsu ne kawai, ba Shehu Ibrahim ne koya ba. To saboda haka irin wayannan al'amura, jama'a, dole sai mun tsaya mun kalle su. Shehu Ibrahim a cikin Jawahir Rasail da aka yi mata tambaya, aka ce, aka ramaka Allah, ga wasu mutane sun ce su Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya ce ka yaqin, ka bauta wa Ubangiji har yaqini ya zo ma. Saboda haka su sun daina sallah, sun daina azumi, sun daina komai saboda yaqini ya zo musu, kuma sun riga sun wasala. Shehu ce, eh, haka ne, ni ma na yadda sun wasala. Shehu ce, amma yan baki an tasaluni ila na wasalu, ku tambaye ni zuwa ina suka wasala. Aka ce, shehu, ina suka wasala? Yace wasalu ila sakar, sun wasala zuwa wutar sakara. Saboda haka Allah ya ce ma salaka kun fi sakar, qalu lam nakum minal musallin wa lam naku nud'imu miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Ice duk mutumin da ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar to wannan dan wutar sakara ne. Wannan fa jawabin Shehu Ibrahim ne fa a cikin Jawahirin Rasail. To kawai sai mutane su zo sai a ce ai kawai shikenan, da an ga wani cewa ai mutanen Shehu ne. Kai ka ce Shehu Ibrahim da ya tafi ba malamai kwata-kwata a tare da shi. Saboda wannan sharri ne da suke ta kaga masa, amma babu shakka wayannan mutane masu wannan dawa kafirai ne, ba su ma da alaka da musulunci. Mu abin da muka sani, kafin ka zo da'irar sufanci akwai martabobi guda uku da suka haye. Akwai martabatul islam, akwai martabatul iman, sannan martabatul ihsan. A martabatul ihsan a nan ne anta abudallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Saboda wannan ita ce martabar da ake samun sufanci a cikinta. To kawai shikenan kai baka zo ba, sai kawai kai da'awa cewa kai sufi ne, ka halatta ka haramta. Kai wani sufin ma ka taɓa samu ya halatta ya haramta? Duk ƙarshen sufancin mutum da wilayarsa, bai ka taɓa ji ya ce kaza halal ne bayan da haram ba ne, ko kuma kaza haram ne bayan da halal ne. Muna jin labarin bayan Allah na gari, an ce shaidani yana jin tsoron malami ko da mai barna ne. An ce shaidan wata rana ya tara yaransa, ya ce ku guji malami ko me ike yi. Suka ce a kamar ya? Yace in yana barna ba su ko yana barna ku guje shi. Suka ce to bari a baku misali. Shaidan ya ɗebo yaran suka to aka baka samu wani mutum yana shan giya. Shi kuma wannan mutumin malami ne, Allah ya jarrabe shi da shan giya. Allah ka kiyaye mu. Kawai ana zuwa shaidan sai ya fito ya ce masa to kai duk abin da kake na ibada don muna gani kullum, kuma mun ga aikin naka ya kai a zuwa ba wannan ba kenan. Shi wanda zai samu mai shan malamin mai shan giya sai ce kai yanzu duk faɗan da nake na haramta shan giya, na yi kaza, amma ka ƙi daina, yau shine na zo da kaina. A kaga dai ko ba ga maka an san me yake nufi, tunda ya ce ya haramta kuma ya ce ya zo da kansa. Shaidan kawai sai malamin nan kawai sai ya tsaya ya nutsu. Eh, to an ce an zo da kai. Malam ya tsaya ya nutse watsake kawai da ya rarumi inda bula take sai suka ruba. Ita to kun gani, ana zuwa ya ce to ku zo mu je gurin jahilin kuma mai bauta. Aka je gurin jahili, jahili malam sai sallah yake, bai san kabada ba, bai san ba'da ba. Irin mutanen mu na yau, ka zama wani masallaci ne wai an je irin mutanen nan an ki zuwa makaranta, an ki fiqhu. Kullum sai a ɗauko Umdatul Ahkam ko a ɗauko Sahih Bukhari, ina fiqhu, ya zaka gyara sallarka ba kai ba. Wai an je an sallah ne, aka yi rafkan ruwa a sallah, sai aka rasa me za a yi, sai aka ɗauko ake duba, ake browser, wai ya za a yi yanzu a wannan sallar. Wannan lalacewa har yaushe? To shine shi wannan shaidan idai bayanan suka tafi, ana zuwa aka sami malami yana ta addu'a, yana ta ibada. Sai aka ce masa ai ibada da kuke yi kullum muna gani, kullum muna gani, shine muka zo saboda ibada ta kai yawwa mu gaya maka ma yanzu ka bata mata isa.
Eh, ka yi ƙoƙari, muna ta ganin abin da kake yi. To ya dinga munna. Shi gashi abin ya zo masa a fili. Eh, abin ya zo masa a fili. To duk me yi wannan? Jahilci. Shi yasa kullum nake kira da babban murya, ƴan uwa, mu jajirce, wallahi azim, mu fita daga cikin ribqatul jahal, mu yi karatu da gaske, mu yi karatu da gaske. Abin da sa nake maganar nan, da na so a ɗauko mana wasu abubuwa a nan moto da su, to kuma Allah bai sa sai aka manta. Amma da duk mun ka kawo isnadan yadda al'amuran nan suke fiye da yadda ake zato, tunda kamar yadda nake faɗa cewar wasu ne waɗanda ba a san iyayensu ba suka fito suke da awar ɗariƙa, kuma ƙarya suke yi. Ba 'yan ɗariƙa ba ne ba, ɗariƙa ba ta haife su ba, ba ta yi naƙuda su ba, kawai a sama suka same ta, suka zama suke abin da suka dama. Allah ka bar magani, ka yaye mana wannan musifa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin irin wannan illa, ƴan uwa, kusan abu na ƙarshe saboda lokaci gashi ya to, aka samu wani daga cikin su, ba wai su ƴan hakika ba, masu rigima da maulidi da taron maulidi da taron al'amura na annabi. Aka samu wani kawai sai ya shigo yana magana cewa jama'a, ana yawan kuskure a cikin sallah. In an zo sallah ta wuce kan zaka rama ta, wato kuskure ake a wajen ramawa. Ni wato ina mamakin mutane fa. Mutum ka zo ka samu al'umma, misali kamar gari kamar Kano, garin da a cikin garin Kano akwai Madabu, garin da a cikin garin Kano akwai Malam Cindu, garin da a cikin garin Kano muna da Shehu Malam Salga, a garin Kano muna da Shehu Malam, wato Malam Sani Kafinga, muna da Shehu Mai Hula, muna da waɗanda suka haddace mukusan hadisi a kansu, muna da wanda suka haddace haddabi a kansu. A Kano muna da Shehu Mijin Yawa. Amma wai ka zo kana cewa wai sallar da ake kuskure ake a cikinta, ina ma laifi ka ɗauko wani abun ka saka ya amma kana da wata aƙida, amma kawai ka ce kuskure ake, gari na ilimi ba garin jahilai ba. Yau da wani ƙauye ka je ka same su ka ce suna yi wannan ba, tun an sani cewa ana samun irin wayannan abubuwan a wajen, amma cikin garin Kano, wato wannan akwai abin mamaki ba. Wai abin da yake faɗa shine sallah idan an zo ramawa, misali idan ka zo ka samu sallar isha raka'a biyun ƙarshe tare da liman, ai za ka tashi ka ramo abin da ya same ko? To sai ce ai a nan wajen kuskure ake in ana karanta Fatiha da sura, Fatiha da sura. Daidai shine ka karanta Fatiha a ɓoye irin yadda ka zo ka samu liman, ka karanta Fatiha a ɓoye irin yadda ya karanta a ɓoye. Saboda me dalilin sa? Sai ta saboda hadisin da ya zo cewa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Ita ai wannan shine yadda ake. To a nan wajen da ca ya ce mu matafiyanmu ga yadda ake, da babu rikici, tunda akwai masu wannan matafiyar a haka cewa su idan sun tashi sallah itimami za su yi, mu kuma idan mun tashi sallah qara'i za mu. Inda haka ya ce ba rikici. To amma abin da ya ce sai ce kuskure ne wannan. To abin da bai gane ba, bari mu fito masa baro-baro. Waye kuskura? Mu dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar yadda Muslim ya rawaito, salli ma adrakta wa qadi ma sabaqaka. Haka Annabi ya ce, ka sallaci abin da ka riska karama, ba ka cika ba. Wa qadi, ka cika abin da ya wuce mai mafoti. To in ka ce mai ramawa yayi kuskure, da wa kake? Ga hadisi a Muslim, ba a cikin Jawahirul Ma'ani ba, ba a Fuyudatul Rabbaniya ba, da wa kake? Sannan hadisi a cikin Muwatta Malik da Sahih Bukhari da Sahih Muslim din har ila yau, Annabi da kansa, Annabi da kansa, an zo sallar asubahi, Abdurrahman bin Auf ya ja sallar nan, manzon Allah ya tafi sulhu wani gari, ya dawo, Annabi ya samu raka'a ɗaya a sallar asuban. Duk ka je ka duba Sahih Muslim, Muwatta Malik, sai aka ce sai manzon Allah ya rama raka'a da ta wuce shi, ba ya cika ba. To ga cikawa, ma'ana ga ramawa daga bakin manzon Allah da aikin manzon Allah. Kai kuma a wani lokaci ka samu cewa wanda ya wannan yayi kuskure? Kuma abin da ba suka kasa ganewa. To aka falla ko za a ai akwai kujera ko? A to bai ba ta da kwali. Masha Allah. Bismillah. To masha Allah. To a nan ƴan uwa nake son mu kalli wannan matsala da kyau. Abu na farko, Yadda abin yake, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Idan ka zo gurinsu a zaure, wallahi sai an fayyace maka wannan abin fulla fulla, sai an fayyace maka shi fulla fulla. Wato abin da suke cewa, hadisi ne zo guda biyu, cewa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimu. Ɗaya kuma ruwayar a wa ma fatakum faqdu. Haka sai zamanto ruwaya ce guda biyu, ɗaya fa atimmu, ɗaya kuma faqdu. Sai zamanto wannan qara'i, wannan kuma itimami. To abin da ya faru, malamai sai suka rabu kashi-kashi a cikin hadisin. Mazhabar Abu Hanifa sai suka ɗauki ƙaza'i kawai, duk sallah idan wani abu ya same ka ƙara'i za ka yi. Mazhabar Shafi'i sai suka ɗauki itimami, duk abin da ya same ka in ka zo itimami za ka yi. Kaga a nan wajen su wayannan malamai sun ɗauki ƙaza'i, ai sun wannan ya ɗauki ƙara'i, wannan ya ɗauki itimami. Mu Malikawa fa da yake muna da ƙa'ida cewa iza amkana al-jam'u bayna dalilaini jumi'a, inda zai yi a ɗauki nassi guda biyu a yi amfani da shi, to ana amfani da shi kai tsaye. In ku ba haka ba, to in an san tarihi sai a goge na farkon, sai ya zamanto wannan nasu ne, wannan ko mansuhi ne. To sai zamanto hadisan nan gaba ɗayansu duk sun inganta. To tunda duk sun inganta, sai a yi amfani da su, kuma zai yiwu. Shi yasa mai lawali ya ce wa qadal qawla wa banal fi'la. A wajen karatu qara'i za'i, a wajen aiki itimami za'i. Kaga dan mun yi amfani da hadisin baki ɗaya. To amma shi ne ke bankaurar sai yawa, sai ce ai wancan abin na qara'i wato kuskure ne. Shi sa yanzu ka misali kamar sallar magariba, idan ka zo ka sami raka'a ta ƙarshe tare da liman, to a mazhabin Abu Hanifa wanda su ƙara'i ne kawai, idan ka tashi sai kawai ka fara farkon sallarka. Farkon sallah ya za ka yi? Fatiha da sura da Fatiha da sura, sannan zaman tayya. Shikenan, mazhabar Abu Hanifa kenan. Mazhabar Shafi'i kuwa da yake itimami za su sai suka ɗauki sai kawai ka tashi, misali ka samu raka'a ƙarshe tare da liman, to sai ka tashi kawo Fatiha da sura, sai ka zauna zaman tayya, sannan sai ka tashi ka samu Fatiha ba sura, sai ka zaman tayya. Kaga ka duba sallar Imam Shafi'i a wannan, an samu a raka'a ɗaya ne aka yi Fatiha da sura, raka'o'i biyu duka Fatiha Fatiha aka. Amma mu Malika fa sai aka ce to mu haɗa baki ɗaya duk me ake da su. Ya za mu yi? A wajen karatu ƙara'i, a wajen aiki itimami. Mun yi aiki da shi. Ya abin zai zama? Mun samu raka'a ƙarshe tare da liman, sai mu tashi mu kawo Fatiha da sura, domin ƙara'i muke a karatu, sai mu zauna zaman tayya saboda raka'a biyu ce a hannun mu yanzu. Sai mu sake tashi mu kawo Fatiha da sura domin ƙara'i muke a karatu, sannan mu zauna mu tayya mu sallama. Kaga mun haɗa hadisi biyu a cikin sallah ɗaya. Haka nan in sallar isha ce ma haka za mu. To wannan shine ka'idar. Har ma zaka ji malaman suna cewa wa izajtama bina'un wa qada'un. Idan aka sami bina'i da qara'i ya haɗu, sai ce lira'ifin adrakal wusdayeni, ga me yin haƙo da ya riski wusdayeni, raka'o'i biyun tsakiya, au ihdahuma, ko ɗaya daga cikin su, aw li hadirin adraka wato saniyati musafirin, ko kuma halarci ne ya riski sallah ta biyu ta matafiyi, to ya zai yi? Sai aka ce qaddamal bina alal qada, ya gabatar da bina'i akan qara'i, wajalasa fi salisatil imami wa in lam takun salisatuhu. To haka mai nawuli ya karanta. Ya abin yake? Bina'i da qara'i ne ya haɗu a cikin sallah. Ka zo sallah sai ka samu raka'a ta ɗaya misali, ai ka zo za ka samu sallah, sai ka samu liman ya yi raka'a ɗaya, sai ka shiga ta biyu, aka yi zaman tayya da kai, an tashi ta uku, kawai sai haɓo ya zo ma. Ba an ce idan haɓo ya zo ka je ka wanke ba? Bisa wankewa da za ka yi, kar ka ba wa alƙibla baya, kar ka taka najasa, kar ka yi magana, kar ka ƙetare guri na kusa, sharuɗa huɗu. To idan ka je kai wannan, sai ka dawo bayan ka wanke ka zo ka ci gaba da sallarka. Bina'i za ka yi, ba wai yanke sallah za ka yi ba, sallah tana nan kana yi. To da ka zo ka samu raka'a ɗaya tare da liman, kaga yanzu raka'a ta biyu ce, an yi tayya ka tashi, baka ɗaya ce taka hannunka yanzu, ka je ka dawo. To da ka dawo ga raka'ar baya ana binka, ga raka'ar gaba, to wacce za ka fara yi? Mai lawali ce ƙaddamal bina alal qada, sai ka gabatar da bina'i. Ma'ana kana zuwa yanzu sai kai Fatiha ba sura, domin ita ce raka'a ta uku nan ta liman.
Sai ka zauna kai tayya. Saboda me? Saboda ai duk raka'a biyun duniya sai an zaman tayya. Sannan ka sake tashi, sai ka sake kawo raka'a ɗaya, ita ma mai Fatiha ba sura, domin bina'i ne, sai ka zauna kai tayya. Saboda me? Ita ce ta ƙarshen liman. A nan wajen dole ka tsaya ka taya liman zama, ko da ba to ba gurin zaman ka ba ne ba. Sai ka sake tashi, sai kawo Fatiha da sura, domin me? An ce dama qaddamal bina al qada, ka gabatar da bina'i akan qara'i. Kaga yanzu wannan sallah ita ake kiranta zatul janahayn ummu julusa. Ba za ka san wannan karatun mazo Allah sai a zaure, sai a zaure. Ba wani wanda zai baka karatun nan a cikin akan teburi ko yana tsaye kana zaune, ba haka malaman suke yi ba. To malaman irin zaman da Annabi Muhammad yake da sahabbansa haka suke a zaure. Shi yasa nake gaya mana jama'a, mu dawo makaranta, a nan al'amura suke. Amma wannan da'awa mutum ya zo ya fada cikin ku dai can ku je ku kama kitabun tauhidin ku, kashi shubuhatun ku, kafirta, shirku shirku, kufur kufur, bid'atu bid'atu. Amma ɓangaren tauhidi, a ɓangaren abin da ya shafi fiqh da tauhidi na gaske, kyalewa malaman zaure. Jawharatu tauhidi ne, Badawul Amali ne da sauransu, to a bashi a gurin malamanmu na zaure. Saboda haka jama'a, a wato ina ga zan dakata nan saboda kamar yadda muka faɗa, insha Allah ba za mu wuce ƙarfe 9 ba, kowa za a sallame shi a wannan guri. Muna fatan yadda muka haɗu a wannan guri, Allah ya haɗa mu a gaban manzon Allah, Allah kuma ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. Kuma ina fata musamman na ga akwai abokaina da yawa samari, a wannan ɗan jan hankali da aka yi zai sa mu jajirce mu koma makaranta. Kuma da makaranta ana zuwa ba wai zuwa ne ba a yi ba. Eh, za mu ƙara ƙanƙame makarantar don ya zamanto an sami nasara. Abin da yake akwai ya zamanto mun samu ba tare da mun shiga wani abu ba. Saboda haka muna fatan Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah, Allah ya bar mu tare da annabi. A ƴan uwa da suka yi hidima a cikin wannan zama, Allah ya saka musu alkhairi. Akwai khadimin nabi SKY, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda a yau ya auren daura auren yarsa, to Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikinsa. Akwai ƴan uwa da yawa da suka mana wasiya da bukatunsu, muna fatan duka Allah ya biya buƙatar kowa. Wanda duk ya zo wannan makaranta, wannan muhalli, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya mai da shi ya biya masa bukatarsa, Allah ya mana kyautar ganin Annabi Muhammadu albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. A idan ma ya saboda ya to ga khadimin nabi ya sa shi na kasida dan ce wani abu sai a yi sai
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To alhamdulillah, Allah ya kawo mu ƙarshen wannan ainihin majalisi mai albarka, sai kuma baɗi ga mai yawan rai. Domin da yawa da bare da su muka yi a nan, wasu su kuma sun tafi. Ubangiji Allah ya sa suna jannatul firdausi. Mu kuma in Allah ya sa mun kai baɗin, to Ubangiji Allah ya sa za a yi da mu. In ba za mu kai ba, Allah ya sallame mu da alkhairi. Allah ka ba mu hatimatul sa'ada dan arzikin annabi, albarkar alqur'ani. Kuma Ubangiji Allah ya shi malamin da yake wannan ƙoƙari, Ubangiji Allah ya ja mana da ransa, Allah ya ƙara masa basira, ya mu kuma abin da muke ji a wurinsa Allah ya ba mu ikon dabbakawa dan arzikin annabi, albarkar alqur'ani. Allah ka taimaki addinin musulunci, Allah ya kare kafirci. Wannan kuncin na rayuwa wanda yake da jefa mutanen mu cikin ma karatun baya yiwuwa a sauran, Allah ka yaye mana wannan talauci, tsadar abubuwan, dan Allah kawo ƙarshen sa dan arzikin annabi, albarkar alqur'ani. Malam to malam ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Iyayenmu da yayye da malamanmu da suka halarci wannan majalisi mai albarka na wannan maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, a madadin shi babanmu da kuma shauran jagororin wannan kwamiti na wannan makaranta, muna yin addu'a ta musamman ga duk waɗanda suka halarci wannan waje. Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda Maulana Halifa ya yi addu'a, to Allah ta'ala ya amsa wannan addu'a, musamman abin da ya roƙa mana na saduwa da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda duk dai wanda ya zo wannan waje abin da ya taho nema kenan. Sannan muna yin addu'a ta musamman ga shi Maulana Halifa, musamman ɗawainiya da yake yi da mu da kuma kama hannunmu wajen ganin cewa mun kai ga fahimtar wannan addini.
Kuma musamman uwa uba ɗora mu a gwadaban saduwa da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu ne masa addu'a ta musamman, Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙan mahaifa kuma ya sa a rabu da hajiya lafiya. Allah ya ji ƙan malam, Allah ya ji ƙan asalin gidan baki ɗaya. Dukkanin 'yan uwansa da suke raye tare yanzu, Allah ya ba su albarkar zama da juna, Allah ya ƙara musu albarka. Sannan kuma abu na ƙarshe da za mu rufe da shi a cikin wakilci na kwamitin wannan mu'assasa, akwai wata baiwa da ni'ima da Allah ya yi mana, wanda alhamdulillahi, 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 muna ta addu'a. Akwai wata ɗawainiya da Maulana Halifa yake, duk wanda ya je gidan Halifa daga nan ya tafi Sheka, akwai wani abu ma da Maulana ya taɓa hakaitan mana, ana tafiya tare da wani malami za a je gida, ana ta tafiya, ina cewa har yanzu ba a zo gidan ba ne? To haka fa za a gama ɗawainiyar maulidi ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, sannan a nufi Shekan nan. To sai Allah ya mana ni'ima, ya mana baiwa a cikin unguwan nan ta Maɗatai, asalin gidan da Maulana Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa mahaifansa, sai Allah Ta'ala ya mallaka masa shi, wanda yanzu ana nan za a fara aikin wannan guri a matsayin mallakin Halifa. Alhamdulillah, Allah mun gode maka, wannan ni'ima ce babba. Sannan ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, irin wayannan bayin Allah ajiya ce ta Allah, kuma wallahi da wasu ƙungiyoyi ne suka sami irin wannan haske, da watakila ba za su san ɗawainiyar ya za a yi ma da muhallinsu, ko gidan da za su zauna, ko masallaci, ko makarantar da za su karanta ba, sai dai a gama ɗawainiya a ɗau mukulli da takardu a ba su a ce gashi nan. To amma mu tun da dai tafiyar tamu ta Allah ce, ba wannan ake kalla ba, to muna kira ga 'yan uwa a tsaya a nemi albarka. Wannan aiki da za a yi, wannan kwamiti na mu'assasa ta Kuddamu Kitabi Shifa, muna kira ga duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa da rabansa a cikin neman wannan albarka, to ya zai sa hannu a cikin wannan aiki. Muna nan, duk wanda zai tallafa, ko bulo ne ko siminti ne guda ɗaya kake da shi, to a kira kwamitinmu ko a tuntuɓe mu ta shafukanmu na social media. Duka muna nan, ko a ina ne za mu je mu ɗauko kayan aiki mu kawo su domin ganin tabbatuwar wannan aiki. Da haka wannan kusan Maulana sai dai a yi mana afuwa, don wataƙila ba a san wannan bayanin zami ba. Na haka muna fata duk wanda yake da rabo a cikin neman albarkar wannan ajiya ta Allah, to ya zo ya sa wani abu a cikin wannan aiki, da niyyar ko bawa hadiyar mahaifa ne, ko mata da ta rasu, ko 'ya'ya, ko malamai, ko wani mane ne kai za ka iya zuwa ma ka cokan ka ɗauki nauyin wannan aikin. Da haka muna fata Allah ya kammala mana wannan aiki. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi jagoranci yanda aka fara wannan aiki, Allah ya nuna mana ranar kammala shi. Allah ya ta goyon bayan Maulana Halifa, Allah ya dafa masa, Allah ya kare shi daga dukkanin sharri, dukkanin abin da zai tashi hankalinsa a zahiri da baɗini, Allah ya danne mana shi. Allah ya ƙara haske da albarka a cikin rayuwa Hajiya, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ta sanyaya idanunta da rayuwar wannan babban malami namu. Allah Ta'ala kuma ya nuna wa malam wannan hidima da ake yi. Duka 'yan kwamiti suna godiya kuma su ne wa addu'ar Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma'assalam.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri Malam Liman. Yanzu tunda Allah ya sa mu an yi wannan jawabi, abu na ƙarshe shine Malam Mai Kasida zai yi jawabi na 'yan mintuna kaɗan, sannan Malam Ibrahim Isa ya rufe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya zaɓa i girmama a wannan dare, Ubangiji ya tara mu a wannan waje ba don komai ba sai don hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ne mana sallama, sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To bisa haƙiƙa duk abin da za a faɗa bai kamata i zama daban da abin da malam ya mana bayanai a wa'annan gurare a yau ba. Malam ya jawo hankali musamman abin da ya faru da al'ummar musulmi, 'yan uwa masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda suna irin wannan aiki na hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya same su ya same su, wanda muna roƙa musu Allah ya karɓi shahadarsu. Wannan abu ne wanda ya kamata dukkan musulmi, in dai musulmi ne na gari wanda ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ya zama cewa wannan abu ya taɓa zuciyarsa. Kuma wannan shine cikar imani, shine cikar riko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana gaya mana cewa shi musulmi da ɗan uwansa musulmi kamar wata gaba ce, idan ta kai ƙara sai ta kira dukkan raguwar jiki. To duk sanda aka ce wani abu ya taɓa ɗan uwa musulmi, to ya taɓa kowa saboda ‘yan uwanta ta musulunci. To gashi an zo an musu wani abu, abin nan kuma da aka yi musu ba a yi musu da sunan a wani ɓangare suke, a wani ɓangare, kurin an musu ne da sunan musulmi, an musu ne da sunan musulunci. Wannan kira da malam yayi, ya kamata kowa in yana da wata kafa, musulmi su fito su nuna cewa abin nan ya dame su. Ko muna kira ga shugabanninmu da 'yan majalisunmu wanda suke da'awar musulunci, da sanatocinmu, da gwamnoninmu, da shugaban ƙasa da mataimaki, saboda an zo an ce mana Muslim Muslim, da shugaban Minister of Defense shi ma musulmi ne, ƙaramin ministansa ma musulmi ne, da ciyamomi, duk waɗansu waɗanda suke da'awa da musulunci, wanda suke da waɗansu madafun iko na jiha ne, na local government ne, na federal government ne, to ya kamata a matsayin yadda suka yi mana tallan kansu cewa su musulmi ne, mazaɓe su don su musulmi ne, to su fito su gwada mana cewa su musulmi ne abin da ya shafi musuluncin a yanzu.